Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah ta'ala nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da ita. A jeren gidan lakca na na rikicin kuɗi, yau ina tafa da lakca na guda topic wanda na yi mishi taken kwana 7. Bahaushe ya ce ƙarshen mako ko? To ina roƙon Allah ta'ala ya mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ba komai ba ne abin da ya janyo ne wannan voice ɗin mai taken kwana 7. Na kasance bayan da zan hanya da zan bi, illa in yi muku addu'a da fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Shi yasa na yi ma wannan lakcan take, kuma a ciki za ku ji abubuwa mabambanta wanda za ka tabbatar da inteli rayuwarka a ɗan adantaka tana da buƙatan waɗannan abubuwan. Ina ƙara godiya ga Salinga TV community wanda suka tura min da saƙo, gudunmuwansu zuwa gare ni, da kiran waya daga Salinga TV da fatan alkhairi da nema mahaifiyar yarinya lafiya da yi min addu'o'i. Allah ya saka muku da alkhairi wanda shi kansa Salingan ya tuntuɓe ni a waya. Ina roƙon Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Ya Allah, duka cikin kwana 7 akan mentioning ɗin da na yi, sai na yi wani ɗan gajeren rubutu da turanci wanda nake so mutane su samu wani ƙarfin gwiwa ne. Ba don komai ba saboda ka gane cewa dole ne sai ka tsinci kanka a cikin irin wannan yanayi. Mun yi Sidra, mun yi Pi Network, har yanzu ba su biya ba. To mindset ɗinka ne ya kasa reflecting maka. For you to build yourself dan ba za ka iya ba is a mindset wanda bai kamata mu dinga sa hakan ba. Kun san dalili? Saboda a cikin kwanaki 7 Allah yake azartawa. A cikin kwanaki 7 Ubangiji ta'ala yake ɗaukar rayuwa. A cikin kwanaki 7 Ubangiji ta'ala yake ba da lafiya. A cikin kwanaki 7 Ubangiji ta'ala yake sa waɗanda suke da juna biyu su haihu. Tsakanin ranar mene za ka fara cewa Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, sai ka ce sati kuma da mene? Lahadi. A cikin kwanakin nan ne Allah yake isar da saƙonsa na alkhairi a kan bayinsa. A cikin kwanakin nan ne dukkanin wani abu na alkhairi zai riske ka. Kar ka cire tsammanin Ubangiji ta'ala ya shirya maka ba yanzu ba zuwa gaba, saboda zai baka. Menene fagen samu? Nema. Wallahi muna kan turban neman ne. Wane sun maka ƙarya, rubutun da ka gani akan kaza yaudara ne, bai kamata ka ga kaza ba, ya aka yi kaza, duka yana cikin mene? Tafiyar nema. Shi yasa aka tambaye ka in za ka yi business, in ka tafi wajen wanda Yahudi ya rena zai koyar maka da risk bearing. Shin za ka iya bearing risk ɗin da za ka tsinci kanka in ya kasance? Shin ka tabbatar da cewa kasuwanci ana riba ana faɗuwa? Shin ka tabbatar da cewa waɗanda suka fita fagen nema suna samu gobe jibi kuma su rasa? Tamkar abin da yake faruwa ne, duk kifin da ya ce ba zai zauna a ruwa ba zai mutu. Ba daga fitowar shi kan tsandauri yake mutuwa ba, yana ɗaukan lokaci a hankali yana wutsul-wutsul har ya zo ya ji wannan yanayin atmospheric temperature ɗin da yake gurin ba siffansa ba ne. Me zai faru da shi? So yana mutuwa ne a hankali. You die slowly. Wannan kifin. Dukkanin tsuntsun da ya kasance ba zai yi rayuwa da iska ko bishiya ba, in ya ce zai yi rayuwa a tsandaurin ƙasa, me zai faru da shi? Mutuwa ne? Haka ne? Dukkanin bishiyar da ta ce ba za ta rayu a kan doron ƙasa ba, me yake faruwa da ita? Mutuwa. Tamkar fankan da ka kunna ne sai ya kasance ka kashe. Tun tana gudu da ƙarfi za ta dawo ta dinga gudu, ba lokaci ɗaya take tsayawa ba. Wasu da yawa za ka ga suna juyawa a hankali a hankali har su zo su tsaya su mutu. Tamkar ruhin da bai da haƙuri, tamkar ruhin da bai da imani, tamkar ruhin da ya ce ba zai kusanci gwanina Annabi Muhammadu da salatuttuka ba, tamkar ruhin da ya ce ba zai yi ma Allah ibada ba, tamkar ruhin da ya ce ba zai taimaki wasu bayan Allah ba, tamkar ruhin da ya ce ba zai faɗa ma wasu mutane gaskiya ba, tamkar ruhin da ya ce ba zai yi reno kamar yanda aka rene shi ba. Me zai faru da shi at the end of the day? A hankali, slowly, Zai mutu saboda abincin da ya kamata ya ciyar da ruhin shi yaƙi. Me ya kamata mu yi a wannan space ɗin? Mu ciyar da ruhin mu da haƙuri, sannan mu nemi ilimin abin. Ya kake ganin mafi akasarin pioneers da Sidarians suke mutuwa? Saboda they lose confidence. Me ake da buƙatan kai creating as a human being? Principles of life living. Ya ake yi? Shine za ka fara nema. Ya Allah, may we never be poor that the only thing we have is money in our bank. Ya Allah, ka sa kadda mu kasance talakawa wanda abin da muke da shi duk duniya muka mallaka shine kuɗi a bankinmu. Da yawan mu muna neman kuɗi a banki, da yawan mu mun shigo cikin harkan crypto saboda mu samu kuɗi a banki, da yawan mu mun taho saboda Sidra ya ɓata mana rai, mun faɗi muggan makamai da muggan kalamai a kai. Me yasa ya kasance kawai the only thing da kake tunani wanda zai zama a bankin ka kuɗi ne? Sai na ce, ya Allah, ni kuma Abubakar Sadiq, ka sa in kasance wanda karin yi talaucin da zai kasance abin da kawai yake cikin account ɗina kuɗi ne. Bari a fassara maka shi daki-daki. Billahi wallahi, in baka iya creating rational relationship tsakaninka da mutane na good mu'amalat ba, wallahi duk kuɗinka kai talaka ne. Wallahi billahi, in ya kasance kana da ƙarfin kuɗi baka da imani, wallahi kai talaka ne, matsiyaci ne kai fitik. Saboda abin da zai faru da na gani nake so na faɗa mu, ni na gani. Akwai wani bawan Allah da Ubangiji Ta'ala ya mishi muƙami a Najeriya a gefen NEPA, shine na biyu. A inda gidan shi yake da ya bar family house ɗin shi ya rayuwar shi a Abuja ya gama ya dawo Kaduna. Ƙaranci abin da ake siyar da gida a gurin daga miliyan 400 ne abin da ya sama 300. Sai da aka samu matsala tsakanin shi da mahaifiyar, sannan ya iya sama ma ƙaninsa aiki kaɗai. Ana zaune wata rana sai aka yi mishi rasuwa mai ɗakinsa. Duk gefen da ake ba mutanen inda ya koma ba mutanen da za su zo su yi ma wannan matar jana'iza, saboda mafi yawancinsu manyan masu kuɗi da yawa ma ba sa gari. Haka ya ƙunso gawar daga inda yake, kuma aka tuƙo motan aka kawo su gidan gadon, sannan aka nemi jama'a ana bi layi layi ana sanarwa. An yi rasuwa a gidan su wane, waye rasu? Ai matan wane ne. Wasu suka dinga tsaki ma ba su je ba. Saboda mene? Shi talaka ne a wannan environment ɗin. Talaucin shi ya kai ga yayi ma kanshi mugunta, sai da ya aikata fitsarin faƙo, muguntan kai. So ya Allah, ka sa kada na kasance iya abin da nake zan mallaka a tattare da ni na talauci shine kuɗi ne a banki na. Ba za ka iya ganin lokacin, ba za ka gane suwa za su taya ka kuka a lokacin da hawayenka ke ɗiga wani ya tara hannu ba. Hawayen ya mene? Ya ɗiga a kai. Lokacin da na kasance na samu ƙaruwa ban yi aune ba, ina tunanin ya Allah ka bani mafita, sai ga da yawan jama'a a space ɗin nan sun dawo sun ce, Malam Abubakar Sadiq, muna tare da kai. Wasu ma ban taɓa ganin su ba, arziki ne. Wasu ma ban taɓa jin muryansu ba, arziki ne. Wasu ma ban gan su ba, basu kira ni ba, arziki ne. Kuma sun turo da saƙonsu zuwa gare ni ya iso, arziki ne. Ya Allah, ka sa kada ya kasance kuɗi ne kawai iya abin da nake da shi. Jama'a menene? Arziki. ‘Yan uwa, ka yi abin da za ka bari. Kai forgetting anything in life, try to build legacy. Me yasa za ka yi building legacy? Su waye kake tafiyarwa ta inda za ku tafi ku tsira tare? Suwa za ka faɗa ma gaskiya akan abin da suke yi saboda gobensu? Su waye mutanen da za su zo kai kuka su sa hannu saboda hawayenka ya dira akan tafin hannunsu? Ka zo ka taya ni kuka yau saboda gobe kada in yi farin ciki ka rugo da gudu ka ce ka riga wani sani na. ‘Yan uwa, duk abin da ka ga waɗannan mutanen suna ginawa ba za su taɓa jiran mu ba, saboda duniya tana taking another dimension. Tana taking another dimension. Duk a cikin kwanaki mene? 7 wannan ranar za ta faɗo. A cikin kwanaki 7 aka yi ma wasu verify na Sidra. A cikin kwanaki 7 aka sace ma wani Sidran ma. A cikin kwanaki 7 aka yi ma wani verify na Pi Network. A cikin kwanaki 7 aka kwashe ma wani Pi Network ɗin. A cikin kwanaki 7 aka kai Pi Exchange. Still a cikin kwanaki 7 za ka wayi gari Ka ga ba farashin bane a wajen, kuma a cikin kwanaki 7 ne za ka ga abin da ake magana na utility and ecosystem with the local commons da ake so a yi a duniya a cikin wannan kwanakin zai taho. Ya Allah, ka aje rayuwarmu mu kasance mun ga farin cikinmu. Ya Allah, ka sa dukkanin wacce za ta haihu a cikin wannan lokaci, ya sa mahaifanta bai ɗauki ɗan daba ba, malami ya ɗauka, wanda zai taimaka ma al'umman manzon Allah. Ya Allah, ka sa dukkanin wani wanda take da yaro a cikinta ta haifi malama wacce za ta taimaka ma al'umman manzon Allah. Ka sa a ranka cewa Ubangiji Ta'ala shi yake shiryarwa a lokacin da ya so, sa'ilin da ya so, kuma yanda yake so. Ka sa cewa ba lalle ba ne ka yi ma kanka arziki, saboda mene? Kai ba za ka iya yi ma kanka ba. Akwai mene? Sila. Mun hau kan layin silan ne, ya Allah, kai kuma kana taimakawa, ya Allah ka taimake mu. Because courage burns where comfort ends. Daga lokacin da kake kallon ka a matsayin ɗan adam, muna cikin mining Sidra da annashuwa da shauƙi. Muna cikin mining Pi Network da annashuwa da shauƙi. Ana samun kuɗi a irin su Telegram. Jama'a suna jin daɗi, suna ƙara tururuwan shigowa. Ka gane, ka ji maganar da zan faɗa maka. Jama'a suna ƙara shauƙi saboda tururuwan shigowa. Notcoin ya ba da kuɗi, Dogs ya ba da kuɗi, Grass ya ba da kuɗi, kaza ya ba da kuɗi, kaza ya yi kaza, kaza ba a samu da yawa ba. Duka mutane suna jin daɗin lakcocin da ake yi. To me ya faru? Sai ya kasance kuma yanzu me wannan comfort ɗin da ake samu ya ƙare, mutane sun fara mene? Gajiya. Wasu sun fara nauyi saboda suna tunanin an saɓa musu. To akan wannan ɗakin ne ake mene? Ake ba ma mutane courage. Ku farfaɗo, kar ku damu. Muna fagen nema ne. Shine courage ɗin. Because courage burns where comfort ends. Daga lokacin da jin daɗi da annashuwa ya gagare ka, to a lokacin kuma wane ne mentor ka da zai yi encouraging ɗinka? A inda wannan kalmar take tafiya kenan. Sai na ce ma mutanen, ‘yan uwana Sidarians pioneers, let's have self-determination and keep building. Yana da kyau mu samu determination. Shin mu koma mu kalli Sidra, mu koma mu kalli Pi, mu ƙyale wane ya ji ga wane, mu yi bincike mu duba. Su waye suke kawo mana update a kai? Shin bincike ne ake yi ake faɗa? Shine mene? Self-determination. Sai mu determining abin da ake faɗa mana akan Pi. Shin me Pi ɗin ya zo ya yi a duniya? Shin me Sidra ya zo ya yi? To dama dan cewa wannan abin ga yanda aka ɗora shi za a yi waiving sun zo su yi, to ka sani cewa dukkanin abin da za a gina shi don yi ƙwari da turaku, to yana persistent lokaci. Dole ne ka san da haka. Ka san da cewa dole ne a ɗauki lokaci wajen gina wani abu na alkhairi. Ka san da cewa dole ne a ɗauki lokaci saboda a samu daciyar tafiya. Ka san da cewa dole ne a ɗauki lokaci saboda yau da goben wannan lokutan. To sai mu zo mu building bayan mun samu mene? Self determination. Mun yi determining wannan abin is a real process of things. So what are we going to do? Sai mu determining tafiyar. Shine building ɗin. Waɗannan kamfanonin that we are believing that in the Web3 field, everybody is going to have what he has planned for. Kowa zai samu abin da ya planning a kai ne. So what have you planned for the Northerners? Sai mu tsaya mai folding hannu, iya abin da muke jira shine kashewa. We are not building with determination. Ba ma ginawa da la'akari da abin da zai zo ya taimaka mana gobe. Saboda expensive life of living is just the beginning as by mere seeing. Baka taɓa ganin wani abu da ya faru jiya ko yau ya zo ya koma baya ba, a'a, gaba ake yi. Nawa ka siya kaza jiya, yau nawa ka siye sa? Kazalika gobe fa ko jibi, ya za ka iya ganin sa? So are we going to be going haka just like that redundantly without focusing? Ba ma tunanin abin da za mu iya gina ma rayuwar mu gaba. Kai, Allah ya saka ma wani tsoho da alkhairi. Ya zo ya ce min, Malam Abubakar Sadiq, ce baba kana mining Pi? Ya ce ina mining Pi da Sidra. Ya ce shekara na 75 a duniya. Ya ce amma abin da zai baka mamaki, ban taɓa yin mining Pi da Sidra don ni na amfana da abin da nake yi ba. Ina mining Pi da Sidra ne saboda ina tunanin inda za a tafi zai yi tsauri, saboda inda muka baro da sauƙi, tsakiyar da muka tarar jidali ne. Ya ce to gaban nake tunani. Amma ni nawa ta zo ƙarshe.
Ba kowa nake kallo ba 'ya'yan da na haifa, ba kowa nake kallo ba jikokin da za su zo a cikin 'ya'yana, ba kowa nake kallo ba me za su iya riskewa gaba. Wannan abin ina yi ne saboda su, kuma ina roƙon Allah ya kare, ya tsare saboda su mori abin. Ban taɓa yi don kaina ba. Ban yi tsammani akwai ɗan shekara 30 da yake tunani yana gina wannan abin saboda goben shi ba, saboda gabaki ɗaya inda muka aje zuciyarmu 'yan abuga a kwashe. Daga zaran da shugabanni suka gane matsalar ka abinci, a lokacin za su riƙe wannan abin su liliya ka. Duk lokacin da suka zo neman abin da suke so a gurinka, da abincin za su yi amfani don su kama ka. Shi yasa ake amfani da abinci ake kama mu. Har yanzu mun ƙi mu waye. Har yanzu matsalar mu da kwaɗayin mu bai wuce abinci ba. Saboda ba mu da self-determination, ba mu da content what we have. Be contented akan abin da Allah ya baka. Dan Najeriya ne zai biya kuɗin Saudiyya kujeran Makka naira miliyan 8 zuwa 9, a ce 10 minimumly, ya tafi Saudiyya ya je na yawon shinkafa da kaza. Abin da za ka iya siya ya zama maka nature of a lifestyle. You are selling the culture of your respective environment to the world. Ma duniya, haba jama'a, haba. Za ka je dinner a ushers su zo with the caterer, duka su zo a tara su a gurin, ya kasance za a dafa abinci da ya worthing mutum miliyan, sorry, abincin da ya worthing na akalla mutane za su samu wanda ya kai na plate kawai za a iya samun 500. Mutanen da suka zo dinner ba su wuce 300 ba. Ƙarshe wawa za a yi kuma a bar abincin ragowa a gurin. Inda kowa zai zauna, kowa ya kasance yana da self-determination and full control of his environment. Wallahi yana zaune za a zo a yi serving ɗinka, a baka ruwa, a baka abinci a plate, a baka drinks, a aje maka tissue da zaka goge baki. But sai mun yi wawa. Life does not work like that. Duniya bata gina akan haka ba. Never spend all you have in the essence of your happiness. Kar ka sake saboda ka birge mutane. Kar ka sake saboda wai mutane su ga wai kar su ga gazawarka. Kar ka sake saboda wai kar ka ji kunya. Ka kashe duk abin da kake da shi saboda farin cikinka. Ka kiyaye zuwa cin abinci ga waɗanda suke da jali mai ƙarfi. Wanda zai ci abincin ₦10,000 a rana, ka kiyaye shi, saboda maybe kafin ya fito daga inda ya ci abincin ya shiga mota, ya kunna motan ya tafi, business ɗin shi ya ninka mishi adadin abin da ya kashe. Kai kuma in ka koma gida ka kasa bacci, ka san maganar da za ka faɗa? Ai da mene? Da asara wai ko aka ce gwara gidadanci, to sai kake cewa wai da ka ji kunya gwara ka aikata abin da za ka yi da na sani. To da na sanin ba ta da kyau, saboda dukkanin wanda ya sa rigan gobe a yau, to goben zai yawo tsirara ne. Don't wear the clothes of tomorrow today. If care is not taken, you are going to walk bare naked. Wannan yana ɗaya daga cikin maganan da ake faɗa ma in ka matsu matsi kayanka, za ka matsu gidanka, za ka matsu motar da kake hawa, za ka matsu shagon kasuwarka, za ka matsu kaza, za ka matsu kaza, gobe zai kasance ba abin da za ka matsa. Me za ka matsa? Naman jikinka za ka yanka ka siyar? Allah ya gina ɗan adam akan haƙuri. Wa ke bayarwa? Allah ne. In baka da shi wajen wa za ka je? Allah. Saboda shi Allah, wallahi Allah ne yana nan. Malami na Malam Adamu Jaje ya ce, Malam Abubakar Sadiq, muka yi magana da kai sai ka ce Allah zai yi. Sai na ce Malam Allah ya yi, yana kuma kan yi. Kar ka yi tunanin wani ne zai ma. Ban taɓa kallon Pi ya ɓata min rai ba, ban taɓa kallon Sidra sun ɓata min rai ba. No, I never did that. Ban taɓa yi ba wallahi billahi. Kawai abin da ne believing da shi lokacin ne bai mai ba, bai yi ba saboda lokacin zai zo a cikin kwana 7 ne. Daga lokacin da aka faɗo gidan bakwai, arzikin zai yawaltu a duniya wallahi. Ka tambayi masu ilimin hissi waɗanda suke da ilimin taurari su faɗa maka a cikin kwana 7. Ka yi haƙuri ne ka jira, ka yi haƙuri. Dama don cewa za ka je ka tafiyar yau to gobe kuma fa, yes. Ubangiji ta'ala shi yake azurta kowa, ba wanda ya isa ya maka arziki sai Allah. Babu, amma an hau motan da ni. Dan Allah ku bari a sauke mu mana a kantin Kwari inda za mu sai kaya, kar a aje mu, kar a faka mu a gefen mene Dawanau. Ya kamata ka fahimci cewa an zo season ɗin da za ka kasance da wayo, saboda season yana canzawa.
Kamar yadda ka sani, an tara azzalumai a Najeriya, yanzu haka duniyar za ta yi rotating, a zo a tara mene? Adalai. Ɗayan biyu ne: walau ina raye ko bana nan, walau kai kana nan ko baka nan, amma lokacin zai zo. Menene yake sa ka kuka yau? Ka yi haƙuri, gobe za ka yi dariya a kai. Dole ne. ‘Yan uwana, living a fake life is very dangerous to lifestyle. Ya kasance ka yi living fake life is very dangerous to what? To lifestyle. Ya ake living fake life? Rayuwar da muke yi kenan. Your business is not worth to a 10 million capital, but you insist to rent a house of 2.5 million annually. Jalinka bai wuce na miliyan 10 ba, amma ka yi ikirarin zaka kama gida wanda zaka biya a shekara miliyan 2.5. Lokacin bai yi ba tukun, my brother. It's not yet time. Yes. Kana da buƙatan kawunka ya taimaka maka da jali, amma gezinan da take jikinka da agogon da yake jikinka da takalmin da ka je da shi da ƙuban da ka sa ya yi worth almost 300,000, ka je kana tambayan shi don Allah ya taimaka ma da 500,000 za ka yi jali. Ya za a yi tunanin kasuwancin za ka yi? Kana taimaka ma mutumin da yake kan hanyar tafiya ne, ba wanda ya tsaya yana jiran a taimake shi ba. Tamkar lokacin da nake zuwa makaranta a mashin, bana ɗaukan yaron da ya tsaya yana sa hannu a taimake shi. Wanda yake tafiyan zai tafi makarantar yana sauri, shi nake faka mashin ɗina na ce, "Yaro, hau mu je." Law of life kenan. Law na rayuwa. Ka taimaka ma wanda yake kan hanyar tafiyan. If you decided to live in a fake life, fine. Kada ka damu ya kasance a rayuwa kullum kana tunanin a ɗaki ɗaya kake. A'a, yi haƙuri. You grow gradually. Ana girma ne a hankali. Kar ka damu da cewa wani ya rugo da gudu wajenka ya ce ka taimake shi, kai mishi tsawa. Maybe Allah kai ya nuna don ka taimake shi. Dukkanin wani wanda ya kasance yana taimaka ma wasu yana building pillar ne na taimakon shi da Allah zai yi a rayuwar shi zuwa gaba. Mentors ɗin da suka zo suna faɗa muku maganan nan, turaku suke ajewa saboda Allah ya taimaka ma rayuwarsu zuwa gaba. So living a fake life is very dangerous to lifestyle. The only thing you can do in life is for you to create a strong relationship, a rational one, with a determination of helping what? Humanity. Me aka zo ake so a yi yanzu? Ana so a yi taimaki humanity ne. Industry na blockchain ɗin da muka shiga yanzu, mafi yawancinmu a iya Najeriya, aƙalla kimanin mutum nawa ne suke cin abinci a under blockchain, wanda adadin mutanen da suke blockchain kowa da gefen shi ya fi adadin mutanen da kamfanin BUA da Dangote suka ɗauka aiki. So don't live a fake life, brother. Don't. Yi abin da kake da shi. Shin na waye gari ba ni da ko sisi iya 200? Gari ma yana ƙosar da mutum. Siyo shi 150 ka sa siga ka sha. Yanda wanda ya ci kaza ya ƙoshi, haka kai ma da ka sha gari za ka yi mene? Za ka ƙoshi. You grow gradually. Daga lokacin da ƙarfin tattalin arzikinka ya kai, ɗaki ɗayan da kake zaune ne zai gudu. Daga lokacin da ƙarfin tattalin arzikinka ya kai, a'a, abincin da kake so ka ci da kaza zai zo gare ka. Daga lokacin da ƙarfin tattalin arzikinka ya kai, ko baka shafa turare ba, wallahi za a ji kana ƙanshi. So life is beyond what you think, brother. Beyond. Believe in yourself. And look into the situation of rikicin kuɗi. Ka yarda da kanka, sannan ka kalli rayuwa da mu'amala ta wane da wance da wance da wane akan yanayi na rayuwa. Akan tafiyar mene? Rikicin kuɗi. Every man is a hero. But did you wait? Ka jira, ka jira. Abin da ya kamata ka kalla. Daga lokacin da na ji mutane suna kai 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 kai, ana shan sidira kaza, ban yi KYC ba, sun hana mu, laifin kaza ne, a'a, kaza bai dace ba, bai kamata a yi kaza ba, kai kai kai, ba mu yi tunani Pi za su mana haka ba, mun gan shi a haka, kai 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 kai. Me ya kamata na yi? Ni Abubakar Sadiq, withdrawing kaina na yi, na koma gefe, sai na ƙara shiga aji makaranta domin karatu. Na gama digiri a kan Pi, yanzu ina kan masters ne wallahi, kuma ina ta kwankwaɗon ilimi. Shin haka kai kake yi? Ka san dalili? Waɗanda suka yi kuka ban ji haushinsu ba. Waɗanda suka faɗi baƙaƙen maganganu ban ji haushinsu ba. Saboda menene? Sometimes people need to speak what is in their mind in order to have relief. Saboda su samu mene? Sauƙi a rai. But bari ka ji Bab ɗin abin da ya faɗa. Proverb ɗin, sorry, abin da ya faɗa. Those who cry does not means that they are weak. No, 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 no. Waɗanda ka ji su suna kuka ba shi ba ne yake tabbatar da cewa a'a, gwiwarsu ta sare ko sun gaji. They are crying. Suna kuka ne because dalili, they have waited, sun jira, for so long, tsawon lokaci. Shekara 6 Pi ba kwana 6 ba ne ko sati 6. 6 good years is not a joke, brother. So allow them. Bar su. It's not because they are weak. No, it's because they have waited for so long. Yes. Wai yaushe nasarar za ta zo ne, ya Rasulullahi? Yaushe, yaushe? Wannan maganan da suka faɗa ba wai fa sun sare ba ne, a'a, saboda jiran da suka yi ne. Sun gwabza, sun buga, sun yi, sun buga. Ya ce nasarar tana wajen waye? Annabi na, Annabi Muhammad. An yi nasarar? Za ka yi nasaran kai ma. Dukkanin karen da ya kasance yana da haƙuri, an ce yana cin ƙashi ƙato, kuma ƙashin zai kasance yana da laushi. Dukkanin wani wanda ya kasance ya bi uwa da uba, to yana iya ɗora dutse a wuta ya dafu. Amma dukkanin wani wanda ya kasance ya ja saɓanin haka, me yake faruwa da shi? How take hawansa. Ya Allah, ka sa mu bi iyayenmu, mu musu biyayya, ya Allah. Ya Allah, ka sa mu gama da su lafiya. Ya Allah, ka sa 'ya'yan da muka haifa su kasance wanda za su zama mutane a duniya za su yi alfahari da su. Swallow your pride. Kai swallowing pride ɗinka. Ka daina ɗaga kafaɗa, saboda me? Ko ka ɗaga kafaɗa, iya tsawonka za a auna tsawon kabarinka da za a sa. Saboda life is a lesson. Ka fahimta? Kai da kaga kanka a yau, wasu ne suka biyo ta wannan hanyar suka tafi, sun shuɗe, babu su, kai ma ka taho. Kamar yadda kai ma ka taho, haka wasun ka su ma. Kai ma za ka tafi, wasun ka su zo. So me ka gina ma gobanka? Menene legacy ka? Menene legacy ka? Life is all about challenges. Yana da challenge da yawa a rayuwa. But create value to yourself. In kai creating ma kanka value, shine Bahaushe kalma ya ce in babba bai ji kunyan hawa jaki ba, to shi kanshi jakin ba zai ji kunyan kayar da shi ba. To when you build value to yourself, in ka ja girmanka, you build value to yourself with a legacy and good orientation within the crown of people. When you are working with them, you work majestically. Daga lokacin da ka gina ma kanka daraja a cikin jama'ar da kake mu'amalanta na yau da kullum, a lokacin mutane za su girmama ka kai ma, sai su daraja ka, sai ya kasance ka samu value a cikinsu, za su girmama ka da daraja. But when you fail to do that, daga lokacin kuma da ka kasa aikata haka, what is the next thing around? Za su taɗiye ƙafafunka ne. That is the fact. So ‘yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians. A cikin kwana 7 ɗin nan ina so in isar muku da wani saƙo, duk da lokaci yana hararana. Ina so in tabbatar muku da cewa abin nan da kuke yi yanzu za a riƙe shi a fara. Yanzu za mu gina kanmu da niyya. Yanzu za mu kasance masu ƙwazo. Yanzu ne ya kamata mu kalli me ake yi. Banza wallet ɗin da aka ƙirƙira a kan Pi Network da za ka yi activating wallet ɗin da za ka yi amfani da shi a cikin ecosystem with the utility building na kasuwan duniyan da za a ɗaura don goben mene mutane. Saboda ana shifting from old new system of version na Wave 2 to the Wave 3 system with a new ecosystem of Pi domain in order to create a land for businesses that interact with internet. Haka ne, mu me muke yi? Mun je mun nemi domain ɗin a can. So waɗanda suka je suka nemi domain ɗin, me ya kamata mu yi? Fatan alkhairi, saboda kamfanin da zai juya duniya gobe yana yanan gizo ne. Shin ka shirya? Ka gane? So menene nake so in ƙara faɗa maka? Sidra Dex ɗin da ta fito na Sidra Start. Kamfanoni suka zo aka buɗe Sidra Start aka tallata is a market strategist for our people to know, mutanen mu su gane value of what we are doing simply because we are building the future of our tomorrow life. Cycle. And wannan abin da muke ake gina, waɗannan mentors ɗin suke gina, ba lalle ba ne su su ci gajiyar, maybe 'ya'yansu ne, maybe jikokinsu ne. But what do you have? Ka bar legacy?
Tafawa Balewa ya kasance mutumin da ya bar legacy a Najeriya wanda tarihi ba zai bari ba sai ya ambaci sunansa. Kazalika Sardauna ya bar legacy a Najeriya wanda tarihi ba zai bari ba sai ya ambaci sunansa. Mujaddadi Shehu Usmanu Shehu Ɗanfodiyo, wanda ya bar tarihi a Najeriya, tarihi ba zai bar shi ba sai ya lissafa sa. Kamar yadda ka sani, abin da ka aikata mai kyau, wallahi sai an faɗa. Ka je ka nemi tarihin Umarul Qaisu, me yayi a duniya. Ka je ka nemi tarihin wani da aka yi shahararre a nan Kano, Bala, za ka ji ana ƙwallon me yayi. Tarihi ya bar shi? Bai bar shi ba. So tarihi bayi da tausayi. Dukkanin abin da ka shimfiɗa shi sai ya tabbatar da haka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya datar da mu, ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.